Assalamu alaikum. Gaskiya ko da yaushe idan na bidiyo akan Pi Network, mutane dama suna tambaya na, wannan coins na Pi Network ba za a iya samu wannan coins din liquidity ba da zai fito akan $100 ko sama $100 ko kuma ƙasar $100, kamar yadda mutane suka sani. A ko da yaushe gaskiya idan na bidiyon Pi Network, mutane suna tambaya na, wasu ma suna cewa ƙarya ne, kowa dai daman da kalan maganganun shi da yake akan wannan coins na Pi Network wanda muke yin mining. Wanda insha Allah cikin wannan bidiyon zan muku bayani wanda insha Allah kowa da kowa in Allah da zai fahimta. Kamar yadda mutane suka sani, gaskiya liquidity yana da matuƙar amfani. Liquidity yana da matuƙar amfani akan kowane cryptocurrency, domin gaskiya komai kyan coins na cryptocurrency, idan da babu liquidity akan wannan coins din, so gaskiya kamar ka riƙe wasu lambobi na banza ne, tunda wannan coins idan babu liquidity akan shi, ko da ce ka je ka sayar wannan coins din, bai taɓa siyuwa ba a kasuwa wannan coins, tunda babu liquidity akan wannan coins din. Kamar yadda mutane suka sani, akwai two type of liquidity, wanda akwai liquid markets sannan kuma akwai liquid assets, wanda wannan sune two type of liquidity. Wanda gaskiya kamar da na kusa ni, liquidity shine mai matuƙar muhimmanci akan kowane cryptocurrency, domin kowane cryptocurrency ya gani a kasuwa, idan da an sa wannan coins a kasuwa ana yin buy and sell, so wannan coins dole akwai liquidity akan wannan coins. Wanda mutane a kodayaushe gaskiya ana tambaya, wannan coins na Pi Network, idan da za a samu wannan coins na Pi Network, za a samu liquidity zai fito akan dala ɗari ɗari ko sama da haka ko kuma ƙasa da haka? Gaskiya liquidity wanda za a samu mai na kuɗaɗe ne masu yawa, domin gaskiya liquidity ne za a samu mai sai ma ya mafi baki ɗaya market cap ta Bitcoin baki ɗaya ma cryptocurrency din ma babu ma wani coins wanda zai zama yana da liquidity kamar wannan coins na Pi Network idan dai aka ce zai fito wannan kuɗin. So mutane da dama wannan abin yana ba su mamaki. So abin da nake so kowa da kowa fahimta nan, wannan coins na Pi Network ba wai an ce wannan coins za a samu wannan coins liquidity money ba, wai an ce wannan coins za a samu wannan coins liquidity money a lokacin za a yi launch wannan coins. Kamar da yadda kuka san, yan ba kuma ta ba, na muku bidiyo akan Pi Marketplace. Pi Marketplace, wanda wannan Pi Marketplace nan, kamar yadda kuke gani, ita ma marketplace ne wanda za a dinga sa items kala-kala na kaya kala-kala a duniya. Kamar da yadda mutane suka sani, na muku bidiyo akan NFT marketplace, wanda akwai difference tsakanin NFT marketplace da kuma Pi Marketplace. Wanda a wannan NFT marketplace, kamar yadda kuke gani, wayannan su ne NFT wanda ake yin posting, wanda su art ne, zane ne ake zana su. Zaka iya zuwa kai ma idan ka iya developing, zaka je ka yi coding na zanen ka, zaka zo ka yi posting kuma zaka same kuɗi kuma a siya. Kamar yadda kuke gani, wannan su ne non fungible token wanda na muku bidiyo kenan akan su, wanda wa'annan su ne arts wanda ake zuwa a zo a sa su. So amma akwai difference da wannan Pi Marketplace ɗin, wanda shi Pi Network, abin da ake so Pi Network zama ya zama a duniya, zai zama ana sayayya da Pi Network ne, ko kana so ka sai gida kai ko me kake so kai, zaka iya amfani da wannan coins din na Pi Network, tunda shi ma coins ne cryptocurrency, za a sa coins a kasuwa, za a dinga yin buy and sell. So amma abin da ake so wannan coins ya zama a duniya, ana so a dinga yin buy and sell ne. Kamar yadda kuke gani, kamar da na ga muku, nan ne Pi Marketplace, wanda kamar yadda kuke gani a nan wajen, nan waje ne wanda za a dinga zuwa ana yin posting na items kala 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 na kaya kala kala, wanda idan kana da Pi Network a daidai wannan lokacin, bayan an yi launching Pi Network, shi ma Pi Network ya riga ya zama kuɗi kamar kalan naira ko dala haka, ko kuma Bitcoin ko Ethereum, shi ma Pi Network ya riga ya zama kuɗi. So kai ma idan kana da coins ɗinka na Pi Network, za ka iya zuwa kuma kai ma ka je kai sayayya, ko za ka fita wasu ƙasa, za ka iya zuwa ka je kai amfani da coins ɗinka na Pi Network, ko za ka sai gida, kuma a kowane country kake a duniya za ka iya amfani da Pi Network. So shine abin da ake so Pi Network ya zama a duniya. Ba wai an ce maka Pi Network za a samu Pi Network wannan liquidity din money, domin gaskiya ne Pi Network idan da aka ce za a samu Pi Network wannan liquidity din a wannan lokacin wanda Pi Network zai fito da wannan kuɗin, so gaskiya ba ma za a iya samun Pi Network wannan liquidity din ba, domin gaskiya manya-manyan kuɗaɗe ne, domin ko su kamfanin Pi Network ba su da kuɗin da za su iya sa ma wannan coins din liquidity a daidai wannan lokacin, kuma ba su da wasu manya-manyan investor wanda su ma za su invest domin a samu wannan coins din liquidity. Domin wannan coins kuma idan kuka tsara kyau ka duba, kuka tsara kyau ka duba, kuma kuka tunani akan wannan coins na Pi Network, wannan coins idan aka ce an sa mai liquidity, an sa mai liquidity ma zai fito akan 1 $1. So kenan su masu coins su mai riban su, su wace riba za su samu akan wannan coins? An je an samu wannan coins liquidity a cikin 24 hours da yin posting wannan coins da yin listing wannan coins a kasuwa, wannan liquidity din gaba ɗaya zai iya karewa, domin kowa da kowa shi ma zai je burin ya je sai da wannan coins nashi na Pi ne, ko da a ce kuwa akan 1 $1 aka listing wannan coins na Pi. So kai ma da kanka idan ka tsaya kai tunani, za gaskiya wannan magana ce ya samu Pi liquidity, ko da ce liquidity wanda zai fito akan 1 $1 ne, gaskiya ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zai yiwu ba, domin gaskiya ba su kuɗin za su iya samu wannan coins liquidity. Idan sun same su mai riban su kenan kawai sun ba mutane kuɗi ne kyauta, kuma shikenan an riga an lalata musu product ɗinsu na Pi Network. So sai ka sani haka ba zai yi ba. Pi Network, kamar yadda kuke gani, wannan ita ce pimarketplace.net, wanda wannan Pi Marketplace nan .net waje ne wanda za a dinga zuwa ana sayayya, ana so ko ina da ko ina a duniya, manya-manyan kamfanoni, manya-manyan shaguna, ko ina da ko ina, kamfanonin jirgin sama ne, manya-manyan hotel ne, manya-manyan gidaje, duka za ka iya siya da wannan coins na Pi Network. So abin da ake so kenan Za a dinga yi da wannan coins na Pi Network, wanda shi ma Pi Network shi ma kuma cryptocurrency ne kamar yadda ka san kowane cryptocurrency. So amma gaskiya shi an fito mai tsarin shi daban ne, wanda wannan gaskiya duka ya bambanta duk wasu sauran cryptocurrency wanda ka sani. Wannan shine Pi Network, wanda halin da muke cikin yanzu, kamar yadda kuka sani, Pi Network har yanzu kana damar zaka iya samun Pi Network kyauta ba tare da ka je ka sai Pi Network ba. Kana damar zaka dinga samun Pi Network a halin da muke cikin yanzu, a kyauta zaka dinga samun Pi Network. Kamar yadda kuke gani daga nan, ga shawo ga "Big Pi marketplace is coming, hundreds of online store that accept Pi will be available." Kamar yadda kuke gani, nan waje ne wanda za a dinga zuwa ana sayayya da wannan coins na Pi Network, wanda kamar yadda kuke daga nan, wannan shine kalan ɗan estimate wanda aka ma Pi Network na value akan wannan, akan iya wannan Pi marketplace nan .net kenan. Wannan shine kamar dan iya wani estimate wanda aka mai, wanda nan gaskiya ba wai wannan shi mane yake nufin shine kuɗin da Pi Network, don Pi Network zai iya fitowa a wannan kuɗin ko kuma ya fito a sama da wannan kuɗin ko kuma ƙasa da wannan kuɗin. Kamar yadda kuke gani, ga shawo ga "Pi value which is estimate to be high than $5 in 2021 when research crypto exchange all items will be 1 Pi equals to $10." Shine abin da ake ma wannan coins na Pi Network estimate kenan, wanda idan da wannan marketplace din suka fara aiki, wanda wannan marketplace ne wanda insha Allah idan suka fara aiki, so wannan coins na Pi Network gaskiya kowa da kowa, kowa da kowa ya samu kuɗaɗe masu yawa da wannan coins na Pi Network, wanda gaskiya kai ma har yanzu lokaci bai kure maka ba. Har yanzu kai ma kana daman zaka iya zuwa domin kai ma ka je ka fara mine na wannan cryptocurrency na Pi. Idan muka duba da kanan, kamar yadda kuke gani, za ga wannan coins na Pi a kodayaushe suna rage ma wannan mining din yawa ne. A kodayaushe ana rage ma wannan mining din yawa, wanda duk wasu wanda suka fara mining na Pi Network a daidai lokacin da aka fara mining na Pi Network a 2019, so idan suka duba yanzu za su ga gaskiya Pi din nasu ba sa samu kamar wanda suke samu a wannan lokacin. Kamar da yake daga nan, wannan shi ɗan abin da ake nunawa wanda za a dinga ba mutane, ana ragewa, ana ragewa, kuma ƙarshe a zo a daina ba da wannan coins ɗin gabaki ɗaya, don wannan cryptocurrency ne, ba wai coins ne wanda za a ci gaba a ta yin mining, a ta yin mining ɗin shi kamar yadda ake Bitcoin, kamar yadda kuke tun 2009 har yanzu ana yin mining BTC. So gaskiya wannan ba wai kalan su ba ne. Wannan coins na Pi Network akwai ran da za a daina mining wannan coins ɗin gabaki ɗaya, za a daina yin mining Pi Network gabaki ɗaya, zai tsaya, sai iya wanda suka samu ne kawai sun samu. Shine kuɗin shine dinga circulate a tsakanin mu, ana sayayya da Pi Network. Pi Network shi ma zai zo zama babban kuɗi a duniya na cryptocurrency, wanda wannan shine bayanin da nake so kowa da kowa ya fahimta akan wannan coins na Pi Network. Wannan coins din ba liquidity ya samu ba, su da kuɗin za su iya samu wannan coins liquidity, wanda halin da muke cikin yanzu wannan coins na Pi Network akwai manyan manyan kamfanoni wanda su ma suna so shiga wannan tsarin na Pi Marketplace, wanda wannan tsarin na Pi Marketplace gaskiya tsari ne wanda zai zo babba, wanda kuma da muke cikin yanzu manyan manyan kamfanoni wasu ma sun fara accepting wannan coins din. Kamar da kuke gani, akwai website website wanda fara nuna muku su, wanda wasu za ka iya siyan gidaje, wasu za ka iya hawa jirgi, akwai abubuwa dama wanda za a fara yi da wannan coins na Pi. So ka sani wannan coins din ba liquidity ya samu wannan coins ba a lokacin za a yi launching wannan coins, amma wannan coins din zai iya kaiwa ma kuɗin da ake tunani ko ma ya ma fi kuɗin da ake tunani, don gaskiya wannan coins wanda zai ba mutane mamaki. Pi Network ya kamata kowa da kowa, idan da ka san baka yi, ya kamata gaskiya ka fara. Ko idan da ka san kana yi, gaskiya baka yarda da shi ba, da ka je ka ta yin zage-zage akan wannan coins na Pi, baka yarda da shi ba kuma ba za ka iya ba. So gaskiya kawai shawarar zan baka shine kawai ka hakura da mining din, kawai ka rufe application din, ka daina yin mining wannan coins din, don mutane da dama a wannan zaman za ga an zo su da wannan coins na Pi Network kyauta ne aka dinga samun shi, ba kuɗi aka ba da ba. A duk rana ne kawai aka dinga shiga kana aikin, daga baki ɗaya bai wuce saƙon 5 ba za ka dinga shiga. Idan ma kuma kana da referral, za ga mining ɗin kai na yin gudu. Amma sai ga mutane suna ta complain. Wayan ka duba za ga mu nan yan arewa mu ne muke haka, domin ko nan kudu ka duba kalan Lagos haka, Ibadan, Abuja, za ga su gaskiya su ma akwai miners da yawa, akwai wanda suke mining wannan coins na Pi Network da yawa. So amma gaskiya su ga ba su wannan complaint din, sai iya mu nan yan arewa ne kawai komai da komai zo mu muna ganin scam ne, scam ne, scam ne. So gaskiya wannan coins na Pi, idan da ka san baka yi, so gaskiya ya kamata ka hanzarta ka ka fara mining Pi Network. Wanda gaskiya wannan bidiyon kawai na kushe domin na mutane bayani akan liquidity da kowa ke magana akan Pi Network. Pi Network ba liquidity zai samu Pi Network ba, domin gaskiya ba su da kuɗin za su iya samun Pi Network liquidity da wannan coins din zai fito a ko dama a ce 1 dala ne, gaskiya ba su da wannan kuɗin. So amma wannan coins din, wannan tsarin na marketplace din, so gaskiya tsari ne wanda zai taimaka mai. Kamar yadda kuke gani da kanan, wannan ita ce marketplace, amma wannan marketplace ce ta non fungible token, wanda wannan marketplace ce wanda kamar yadda kuke gani su ma art ne, zaka iya zuwa ka je ka siya. Idan muka duba da kanan, za kowanne ga price ɗin shi, ga wasu price ɗin su da Ethereum ne, tunda anan ana amfani da blockchain guda biyu ne, ko Polygon ko kuma Ethereum, shine ake amfani da su a wannan non fungible token ɗin, wanda wannan gaba ɗaya wannan NFT ɗin ko shekara ɗaya yanzu ita ma bata fito ba, ita ma ana matuƙar samun kuɗi da shi. So su ma su ne Pi Network, su ma suke NFT ɗin su, shine Pi Marketplace. So wannan shine bidiyon na kawo ku akan liquidity akan Pi Network. Kuma kamar ta kana namu alamar like.